Komai sai in wuce, sai in je can da nema haihuwa ta kowane hali.
Ke ma dai kya faɗa, domin a wannan zamanin idan baka da wanda zaka kalla cewa ka ga cewa jininka ne, wallahi abin bacin rai ne. Hatta karuwa mai ɗan shege ta fi ka, saboda idan ta mutu tana da ɗan da zai mata addu'a. Haka kuma idan an gan shi za a tuna da ita, za a tuna da ita, za a tuna da ita.
Hello?
Hello, ƙawata.
Kina ina da Allah?
Wallahi ina gida ne, ina shiri zan je asibiti, zan je awo.
To da Allah ki zo gidana yanzu, akwai matsala.
To shikenan, zan yi ƙoƙarin hakan.
Ok, to shikenan, sai kin zo. Wallahi da ganin yarinyar nan gaba ɗaya sai na ji ta shiga cikin rayuwata. Ni yanzu fa ba wani abin da nake so a rayuwata illa in ganni da yaro ko yarinya a gabana, ko ma ba nawa ba ne ba. Shi yasa na ce bari in kirawo ki mu sanya za a yi, na san wace irin shawara za ki bani.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Ke ce dama baki bani dama akan hakan ba. To amma yanzu yarinyar kike so ko haihuwa kike so?
Duka ina so, daga haihuwar har yarinyar, amma ba fa abin da nake so sama da yarinyar nan, saboda gaba ɗaya jinta nake har cikin jinin jikina yarinyar. Shi kuma Alhaji na, na yanke fulanin ɗin rabuwa da shi yanzu, saboda dukkan maganar da muka yi rannan ya ji. Ke a taƙaice ma fa yanzu abin da na yanke, ba zan ma iya rabuwa da shi ba, kawai gwara in haƙura.
Amma tun da kin ce yan uwan mijinki ne, me zai hana ki yi amfani da wannan daman ki roƙe shi?
Kina ganin zai amince min?
Kin san shi ma fa ba shi da haihuwa. Kuma idan kin tashi roƙo, a wajen iyayen yarinyar za ki roƙa.
Wannan aiki ne ja a gabana.
Ko me ke damun ki ne mai aiki na?
Ba komai.
Na san akwai komai, Hauwa, domin ba haka kike zuwa mini ba. Ki faɗa mini abin da yake damun ki.
Ba na son na faɗi wata magana ne ka ɗauke ta da wata manufa.
Hajiya, ko duk yadda zan ɗauki wannan magana da wata manufa, manufa ce ta alheri. Ki faɗa min matsalar ki kawai. In ba ki faɗa min ba, wa za ki faɗawa ne?
Alhaji, tunda na sai bajikarka ta zo da wannan yarinyar, wallahi kawai sai na ji yarinyar ta shiga cikin raina. Sai nake ganin a ce dai su ban mun wannan yarinyar man na riƙe ta a gurina, Alhaji.
Hajiyan duniya, haka kawai za su baki yarinyar? A baki ki riƙe?
Haka dai nake so Alhaji, da zai samu. Amma kana gani za su iya ban min ita kuwa?
To, Hauwa, ina shakkar za su baki, amma abin da ya fi dacewa, zan baki adres, ki je da kanki gidan ki roƙe su. Insha Allah za su baki.
To shikenan. Mai gidana na kaina, Alhaji na, na gode sosai wallahi.
Kina sai ka yi. Amin wa alaikum salam.
Na yi ne.
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Zo mu je ciki, kin ji?
Ga abinci na kawo miki ki ci. Yaya kaka, ya tsufan da rigima?
Kaka yana nan tsufa, alhamdulillah. Amma da kin ba abincin nan. Wani roƙo na zo gurinki, ke da mijinki Nusaiba.
Anti, roƙo kuma? Ai ba na jin za ki iya roƙon mu wani abu wanda ba za mu iya baki ba. Kar ki damu, ki faɗa kawai.
Ban taɓa haihuwa ba. Shine nake so ku taimaka min da yarinyar nan. Ku bani ita ko za ta ringa ɗauke mana kewa ni da miji.
Kada gajeren tunaninki ya nuna miki cewa hakan mai yiwuwa ne. Akan me zan rabu da 'yata? Ba abin da zai sa in ɗauki 'yata in baki dan ban ga dalili ba. Ki ma daina wannan tunanin, ba na so.
Ku taimaka mani, ku bani yarinyar nan. Idan ba ita ba zan iya rayuwa ba.
Ko? Duk waɗannan shekarun da kika zauna ba tare da yarinya nan bai aka kika rayu? Wa ma zai da wannan magana taki? Eh? Ba wanda zai da wannan maganar. Haka kawai kiga yarinya rana tsaka, biki san cinta ba, biki san shanta ba, biki san suturarta ba, biki san ilimin ta, biki san komai game da ita ba, sannan kice ba ki rayuwa ita ba?
Kar wannan tunanin. Ina son yarinyar nan ne kawai. Ku taimaka min dan Allah.
Ba zan iya ɗaukar 'yata in baki ba. Ki bar wannan zancen. Babu inda na gaza ta hanyar kula da 'yata.
Haƙuri Habib, ka saurare ta, ka taimaka mata. Kaga hakan zai iya sa ka samu ladan da baka san yawan adadin shi ba.
Wannan magana ba taki bace, ba na so ki sa baki a ciki. Ko na gaza ne wajen kula da 'yata? Akwai inda na gaza?
Ba maganan gazawa ba ne. Ai duk mai son naka shi ke son ka.
Wani ba, amma ba irin wannan soyayya ba. In dai akan magana yarinya nan ne, na ƙare magana kuma ba zan ƙara ba. Ba na so ki sa baki, ki shiru kawai.
Na tuba, na canza halina. Tausaya min, taimake ni.
Tsammanin wani ɗan uwana zai iya neman abu a wurinka ka hana shi ba. Ban taɓa kawo kaina haka ba.
Sai gashi na aikata ko? Abin ya baki mamaki ne? To ya daina baki mamaki. Saboda wannan ya kamata ya tabbatar miki da cewa zan iya yin komai saboda in ga cewa wani abu bai shiga tsakanina da 'yata ba. Dan ba zan iya rabuwa da ita ba.
Amma ba za ka iya ba yana nufin yadda ka yi mata ba. Yadda ka yi mata kalamai masu zafi. Kamar kana ƙoƙarin ka nuna min akwai wani abu a tsakaninku. Haba Habib.
Kin ga, idan kina son zaman lafiya a gidan nan, ki bar wannan magana.
Duk zaman da babu faɗan gaskiya a cikin shi ba shi da amfanin lafiya. Ni gaskiya nake gaya maka, kuma ya kamata ka ɗauki haka.
In dai akan wannan matan ne yanzu na fara. Yanzu na fara. Idan har ba ta daina zuwa gidan nan tana zuwa min da irin wannan ra'ayi nata ba na yunƙurin raba ni da 'yata, wallahi ba zan daina ba. Ina ganin ban yi komai ba yanzu.
Alhaji, sun hana ni yarinyar. Dan Allah ka taimaka ka sa su bani yarinyar.
Kin ga Hauwa, abin da nake ta faman tunani kenan. Na jinjina wannan magana. Yanzu ga abin ya faru.
Hana ni ita Alhaji. Ka taimaka ka sa su bani wannan yarinyar. Alhaji, ka taimaka ka sa su bani yarinyar.
Ka yi haƙuri, duk da ka nuna min cewa 'ya taka ce, ba ni da iko ko izinin nema a kanta. Amma ina so ka sani daga yau zan janye hannuna daga kanta. Saboda ba zan iya riƙe abin da ka fifita shi akan 'yan uwana ba. Kar ka ƙara bari ta kalle ni a matsayin mahaifiya.
Yanzu ni sai bai ni kike kallo kike gaya min irin wannan kalaman?
Wataƙila dan na huce ne kafin na iso gare ka. Da waɗanda za ka ji sai sun fi haka zafi da muni.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Baba kan zo. Bismillah.
A'a, ba zama ne kana ba.
Alhaji, lafiya?
Eh, lafiya kenan, amma fa ba lafiya ba.
Me ya faru?
Tun lokacin da Hauwa ta bar gidan nan, ta tafi gida ta je ta yanke jiki ta faɗi. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Mun dawo da ita yanzu banda kiran yarinyar nan a bakinta babu abin da take yi. To Allah mai zai hana ku daure ku bani yarinyar nan in kai mata?
Abin da ka tambaya da nauyi. Amma yanzu a ina take?
Yanzu mun dawo da ita gida.
To shikenan. Bari mu shirya mu je gidan. Kafin in ɗauki 'yar nan Zainab in baki, ina so ki fito fili ki faɗi dalili. Dalilin da yasa lalle lalle ke so a baki 'yar nan. Ba wai a baki 'ya wani abu kuma yana ɓoye cikin sirri wadda shi Alhaji bai sani ba, sannan kuma ita ne sai bata sani ba. Kuma da bakin ki nake so ki faɗa.
Gaskiya abin da nauyi. Amma tunda abin ya kai mizanin haka, ba yanzu na san Habib ba, domin mun yi karatu tare da shi.
Yawwa, wannan Allah ya samu gani. Ai mun zagaye makarantar nan, mun bi duk kafa mun yaɗa sanarwa akan ciki.
Habib kenan. Ai idan kai laifi ba ka barin a sanar da kai, ka san da hanyoyin da zaka bi ka lauya ka kare kanka.
A ce ke baki a baya ba. Yana miki irin wannan daɗaɗɗen kalaman, idan yau mutum laifi sai ya san yadda ya kau da tunaninka daga kan wannan laifin.
A in dai magana ki aka ce ko gaskiya ya zama jarumi na ga.
Kaga abin da ke so da kai, wayannan masoyan Mu tafi mu bar su. Ke gashi nan mun kawo miki shi.
Za mu iya shiga rayuwarsu mu tafi mu.
Saura kuma mu ji wani abu.
Habib, ina cikin tashin hankali da tunani.
Saboda me?
Saboda idan na tuna lokacin gama kammala karatun mu yayi, sai in ji hankali na ya tashi. Saboda an takura min a gida akan magana aure. Ni kuma ban fiye son in maka magana ba, sai in ga kamar ina matsanta maka.
Kin ga karki damu. Wato kusan zan ce faɗuwa ce ta daidai da zama. In dai wannan magana ne, ni ma zan yi wa magabata na magana su zo sasanta da mutanen gidanku. Kin yi maganar nan akan hanya daidai, kika yi maganar, biki kuskure ba. Kuma ba magana takura a ciki.
Idan kai min haka ko na ji daɗi sosai, zan yi farin ciki. Saboda ko da ban samu result mai kyau ba, idan na same ka ni ka fiye mun komai a rayuwata.
Balle ma za ki samu result mai kyau, sannan kuma za ki samu Habib.
To shikenan Habib, na gode.
Soyayya da gaskiya, mun riƙe amana. Bambanci da mu da su a gani a nuna. Ba gudu babu ja da baya, duniya ta nuna. Mun riga da mun aminta ne, shi ya saba miyan wasa. Ashe komai na biɗa to kai ne zaka bani ba wai ba. Kai ne ka sani in yi halwa domin so ka san ka akwai riba.
Ashe kin zamo ta ko ina ke ce idaniya a bar kallo, akan so kina shiga halwa, rabuwa da ke ban ji da daɗi ba.
Alhamdulillah, na gode Allah, dace da kai riba. Ka bani ƙarfin kula da soyayya, ban raina ƙauna ba. Idan ana so a ga gwarzo kai ne, ba wai na wasa ba. Ga duhun dare ya tsala, farin wata bai daina haske ba. In na yi yunƙurin in ganka ba sai na sha wuya ba.
Mai sani yin nishaɗi ke ce, ba zan yi kushe ba. Mai sani walwala haka nan ke ce, banya da ƙauna ba. Akwai wata rana da na fara kallon ki, ba za na manta ba. Ga idaniya na kallon ki a zuciya, tuntuni kin saba. Ki ce da ni in zo man in baki kaina in samu ko in saba. Ni na baki amana kin karɓa, banda jayayya. Kin faɗa mini za ki riƙe sirrina, kina da tarbiyya. Na yarda da ke, zama da ke na ga biyayya. Na tabbata mun dace da ni da ke makama soyayya. Na yi furici ba za na manta da ke ba in har ban mutu ba.
Soyayya lokaci ce, rayuwa na canzawa. Sai dai akwai yaƙinin ni da kai babu rabewa. Ka riƙe ni amana, ba
Ya kamata ka yi hoɓɓasa akan yarinyar nan, ba don komai ba saboda ba na son ka guje mata, kuma ba na so ta gane cewar kana shirin guje mata.
Haka ne, maganar ka faɗa gaskiya ne. Amma ina tabbata maka da cewa kamar yadda take so na, ni ma haka nake son ta. Saboda haka magana in guje mata bai taso ba. Insha Allah zan tabbatar da cewa na ba mara kunya.
To, komai dai yana hannunka, don kai kake da wuƙa da nama a hannunka. Kuma ka san su mata za ka yi ta soyayya da su, amma da zarar wato aski ya zo gaban goshi, to za ka komai ya tattara ya koma hannun namiji. To tsakaninmu da kai gaskiya sai dai mu lallaɓa ka, saboda yanzu kai tamkar ɗanyen kwai ne, kar ka fashe mana.
Ba damuwa, zan tura magabata na insha Allah.
Dama ni shine abin da ce zan gaya ma, bari in je in ga wannan malamin.
Habib. Wallahi ka bani mamaki wa'annan daɗaɗɗen kalaman da kai mun, ko da yake kai ai jarumin maza ne kuma gwarzon da ya cancanci aibe shi.
Wato bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kin ga duk ɗauki na da ke akan magana auren mu? A zahirin gaskiya biki kai ni ba. Amma ko da ke ba damuwa, tunda ya gashi yanzu na turo magabata na har an kammala magana, saura aure ya rage ku.
Haka fara ko angon Hauwa.
Har na zama ango? Tab. Daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki.
To me ya rage mana?
Ba abin da ya rage mana yanzu illa sallah raka'a biyu, wanda kowanne musulmi da ya aure ya san da wannan.
To shikenan, mu je ko?
Ba da abin da yake muradi a rayuwata yanzu kamar a ce mun je mun yi sallar nan mun idar da ita.
Ni ma ba wani abin da yake a cikin burina da nake so illa mu je mu sallar, kuma idan na yi sallar ne addu'a Ubangiji Allah ya zaunar da ni a gidanka har abadan abadina.
Amin.
Habib.
Na?
Ina da wata buƙata a gare ka, amma ina ganin kamar buƙatar za ta wuyar amsawa a gurinka.
Banda ke da abinki, me yasa kike kokonto kafin ki faɗa min wannan maganar? Kin ko san yadda nake shirye na ina jiran wata buƙata ta zo daga gare ki?
Dole ne ne kokonto saboda buƙatar tana ina ganin kamar za ta wuyar amsawa a gurinka, amma ni a hasashe na buƙatar tana da kyau sosai.
Kamata a koyaushe ki riƙa tunanin cewa hasashenki da hasashena iri ɗaya ne, babu bambanci.
Habib.
Na'am.
Ni kuwa kana son haihuwa?
Na san haihuwa mana. Ai yanzu a halin da ake ciki ma ban fidda ran kina da juna biyun twins ɗina ba.
Wani irin twins? A'a, kar ka jawo min masif haka kawai daga zuwa na sai ka ce min a'a ni ba na so. Ni fa Habib, bari ka ji in gaya maka. Ni fa ba zan zo in ta haihuwa saka ka sai ka ce tinkiyar da aka saki ba. A'a, na fi son in haihu a hankali a hankali yanda zan jazare na a gurin mijina in daɗe. Haka kawai a'a, ba na son haihuwa.
Wallahi ke dai kin fai zolaya.
Wallahi ba zolaya nake maka ba, da gaske nake.
Kin yanzu ba kya jin kunya ki buɗe bakin kina faɗan wannan magana da kike faɗa? Kina abu kamar yarinya ƙarama?
Kai ne kake ganin maganar da nake faɗa maka kamar rashin dacewa ne saboda ba ta daidai da ra'ayinka ba. Amma Habib, ai magana gaskiya ce, ba na son haihuwa da yawa, kuma sannan ni ba na son haihuwa da wuri.
Na ji ra'ayinki kenan. Me ke so in yi? Kina so in bar maganar Allah subhanahu wataala in dawo kan turba magana kenan? Kina so in ƙyale ra'ayina in dawo bin ra'ayinki kenan ko kuma me? Me ke so?
Dan ba jikinka ba ne ko? To ni yanzu mu je asibiti kawai.
Ni ai mana tsarin iyali, a tsayar da haihuwan nan ba yanzu ba. Taka ba ta wuce ta haihuwa. Wai kai ne yasa baka ganewa ne? Sai ka ce ba waye ba, Habib.
Ba wayan ba ne ni. Ba na so in waye, kada Allah ya sa in waye. Ko ban da kina haukai ma, mutumin da ba za ka iya zama da shi ka tattauna magana haihuwa ba, wacce magana ce take da muhimmanci za ka zauna da shi tsaka dare ka tattauna? Ba na buƙatar tattauna ko bai da ki.
To kana nufin magana haihuwa ita kaɗai ce magana da ma'aurata za su tattauna a tsakaninsu?
Ba ita kaɗai ba ce magana da za su tattauna a kai, amma kuma a halin da ake ciki yanzu a wannan bigiran miki. Saboda haka idan ba ki sauraron wannan magana ba, ni ma bai kamata ki tunkare da wata magana ba.
Ka cika neman rigima wallahi, ka yi haƙuri mana. Ai haihuwar nan za mu yi ta, ba wa cewa aka yi ba za a yi ta ba, amma a hankali a hankali ai ko?
Ko? Da yake muni da yau da gobe ko?
Wato kana mana fatan mutuwa kenan ko? To shi kenan.
Banza zancen ne.
Amma alaikum assalam. Ok. Magana aikin? To shi kenan, alhamdulillah. To sai an jima. Yanzu aka yi min waya daga gida ƙanina.
Ƙanki? Lafiya ne dai ko?
Lafiya ƙalau. Wai maganar aikin nan da babana ya ce za a nemo mana an samu.
Ikon Allah. Yanzu ki hakin samu aiki? Kin ga ikon Allah, ni kuma gashi har yanzu ban samu aikin ba. Ko da ke haka Allah yake ikon sa dama.
Wallahi gaba ɗaya tsoron gaya maka nake, saboda tunani nake ma ba za ka bani ne aikin nan ba.
Akan me zan yi amincewa? Eh? Ai ba laifi ba ne dan kin yi aiki. Sannan kuma baya ga haka, idan kika tsaya kika yi nazari za ki ga cewa ni ɗin nan ne buɗe baki na ne miki alƙawarin cewa na yadda zaki aiki. To ni mutum ne mai son cika alƙawari. Bai kamata kuma in saba ba. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Shikenan, na gode. Ban gane abin da kake nufi da ni a gidan nan ba. Haka kawai daga yin magana haihuwa sai abu ya zama masifa, ya zama bala'i.
Me yake so in gaya miki? Bacci nake so in yi. Kin zo kuma kin takura min.
O, takura maka kenan ma nake yi ko?
Kin ga, ina so ki gane wani abu ɗaya. Idan na ce ba na so a takura min, ba na so a takura min. Na gaya miki ina so in yi bacci, ki ƙyale ni. Idan kika bari kika tura ni bango, duk abin da ne miki kika siya.
Damun kama ne kenan ko? Ai ni na janyo kaina da nake maka bimbini nake bin ka. Ka je ka karata kai abin da za ka yi.
Sai ki kuma inda ba ki sa duka wai magana ta kai.
Habib. Habib. Ina so zan tafi.
Ya ne?
Raba ni da masifa. Kai.
Ban gane magana ki ba.
Wallahi tun safe da na tashi bana jin daɗin jikina. Gaba ɗaya tunanina wannan masifar ciki ne wallahi. Daga fara tafiya aiki yau kuma masifa, haba.
Juna biyun yanzu shine masifa?
A'a, ni da ban shirya yin ciki ba, ai ko in dai wannan ciki ne da cikin da abin da yake cikin nan wallahi duk na tsane su.
Wato kin san wani abu yake bani mamaki da ke? Tunanin ki ƙarami ne. Ya za a yi Allah ya azurta ki da juna biyu sannan ki buɗe baki ki dinga ɗauko irin wannan mummunan alkaba'in kina dangantawa da shi? Me yasa ki abu kamar mai shan ƙwaya ne?
To wace irin ƙwaya ce ma ban sha ba don cikin nan ya zube? Haka kawai masifa tana neman ta ƙaƙabe ni ta shigo mini? Ni ban tashi ba, wannan ai masifa ce. In dai wannan ciki ne ko ai na shiga masifa. Haka kawai ina zaman zamana.
To yanzu ki zo aikin ko ba ki samu damar zuwa ba?
To wani aiki zan je? Na riga na shiga bala'i kuma. Na shiga masifa.
Ko kuma kin ɗaura kanki bala'i da ran tsaka ba?
A to madalla, wannan shine sakamakon binciken da muka yi. Kuma sakamakon ya nuna mana Hajiya tana ɗauke da ciki wata 2. Congratulations.
Ha, Allahu akbar. Masha Allah.
Sannan ya kamata ta dinga cin abinci mai kyau wanda zai gina mata jikinta da kuma abin da yake cikinta.
Kamar me da me kenan?
Yana da kyau ta samu abincin da zai dinga ƙara mata jini a jikinta, su ƙara mata kuzari, su ƙara mata ƙarfi a jikinta. Kuma ya kasance banda tsalle-tsalle, kar a bata aiki mai wahala. Assalamu alaikum.
To na gode sosai Dakta. Thank you. Kai, Allah ya saka da alheri. Kai, alhamdulillah, Allah mun gode ma da kai mana wannan kyautar.
Wallahi ka cuce ni. Ka ci nasara a kaina, amma ba za ka ci nasara akan yaƙin da za mu da ni da kai ba.
Bari in ga miki wani abu ɗaya. Kin ga abin da ke tare da ki? Ba ni na baki kyautarsa ba. Allah ne ya baki. Kuma kyautar Allah ba abun wasa ba ne.
A'a, ai duk mutanen da suke duniya Allah ne ba da su, ba mutum ne ba da kyautar su ba. Ai gaba ɗayan su Allah ne ya halicce su, ba mutum ba ko? Kuma wallahi wannan cikin da yake jikina sai na zubar da shi.
Me? Idan kika sake furta irin wannan magana sai fa wanke ki da mari.
Akan wannan banzar cikin zaka wanke ni da mari? Wallahi ba abin da zai hana ni zubar da wannan cikin.
Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Idan kika sake wani abu ya faru da ɗana ko ƴata, wallahi ba abin da zai hana shari'a shiga tsakanin da ki.
To shikenan, mu zuba da ni da Mu zuba mu gani.
Ki jarraba kuma ki. To mu zuba. Ai ni a shirye nake dama.
Ke kin ka faɗa min ba za ki yada ni ba. Ke ce kin ka faɗa min ba za ki rabo da ni ba. Mene miki ne ba za ki yo haƙuri da ni ba? Kin manta zama na baya, me yasa haƙuri ba ni ba? Da na sani nake yi lokacin nan da ba mu zo ba.
Na amince da kai, ƙarshe ka guje mini. Na baka sarraka na, ƙarshe ka cutar da ni. Ya zan yi in manta da abin nan da kai mini? Ka sani fargaba, ka hana mini kewa da tintini. Sai kuka nake yi, idaniya tana hawaye tsaba.
Doctor, ya aka yi?
Ina taya ka murna. Ka samu santaleliyan jaruma.
Allahu akbar.
Kai, amma na ji daɗi.
Sai dai kuma ba su gama 'yan shirye-shiryensu ba. Shi sun gama ka shiga kaga jaririya.
Ba komai, ba komai, doctor. Na gode, Allah saka da alheri. Alhamdulillah. Ya dai?
Ba zuwa ne ka kalle ni ba. Zuwa ne ka karɓi yarinyar na saboda ina son zan yi maka magana.
Ya za ki ɗauko ɗaya ai ƙarama kamar wannan ki ce wani karɓe ta? Ba ke kamata ki riƙe ta ba? Ki renanta?
Ka karɓe ta mana, ba ƴarka bace ba? Ka karɓe ta, magana nake so na yi maka. Ni fa wannan yarinya gaba ɗaya ta tauye min haƙƙina.
Har yanzu Hauwa kina tare da wannan taurin kan naki? Ba za ki saduda ba? Me haka?
Oke, ai da mun ni na fi son ka rinka cewa ina abu kamar ƙaramar yarinya. Kullum sai na rinka maka abin ƙananan yaran. Ka karɓi yarinyar nan, idan baka karɓe ta ba kuma zan buga ta da ƙasa wallahi.
Ke bai kamata ki kula da yarinyar nan. Yanzu ne lokacin da ya kamata ki tarere ta, ki kawo ta kusa da ki. Ki ji kanta. Idan ta girma ita ma ta ji kanki. Amma kina nema ki wulaƙanta yarinya?
Matsalar ka ce, kai ne kake son haihuwa. Ni ba abin da ya min zafi da haihuwa. Ka je can ku je ku ƙara ta taimaka abin da zaki, amma ni ba na wani neman wani abu a gurinta. Kai ta shafa, in za ka riƙe ta ka riƙe ta, in ba za ka riƙe ba kuma ka zauna da ita.
Kinga. Hawa.
Me yasa kwakwalwarka da take da tsatsa ne har yanzu baka gane abin da nake faɗa maka? Eh?
Hawa, idan har kina so ki fita daga gidan nan, ba zan hana ki ba. Saboda yanzu ba sai na ƙara tambayar wani bayani akan ko ke wace ce ba. Na gama gane ki yanzu. Amma abu ɗaya nake son roƙe ki. Idan har za ki fita, ki tabbatar da cewa kin tafi da 'yar nan. Saboda
Abin da ya faru kenan. Amma Alhaji, ina so ka yafe mini.
Ke ma Nusaiba ki yafe mu. Ba abin da ya fi bani tausayi irin yarinyar nan. Ban san da wani ido zan kalle ta ba.
Wannan abu abin tausayi ne sosai. To, ni ma kuma ba abin da zan iya yi a kai.
Kin ga irin abin da nake gaya miki kenan. Ita wannan rayuwar duniya, duk abin da mutum zai ya fito fili ya faɗi gaskiya. Amma ina zaune da ke, kin rufe ni, ban san wannan magana ba sai wannan rana. To ni dai kam na yafe miki dukkan abin da kika yi min, na yafe miki. To sai dai kuma kai ya rage naka, domin ni ba zan iya tilasta ka cewar ga abin da za ka yi mata ba, amma ni na yafe mata.
Gaskiyar magana ita ce, ina so a bani lokacin yin nazari kafin in hukunci. Magana Hawa ne.
To, duk da ka ce in daina sa baki a cikin maganan nan, ya kamata ka yi wani abu. Ba ƙaramin masifa uwa take ji ba idan ba ta tare da ɗiyanta. Kai ma yarinyar nan wani abu mana.
Daddy, wai mama na biyu ne?
Wa ya gaya miki haka?
Ga ɗaya nan, ga ɗaya can.
Ka gani ko? Kai mata wani abu don Allah.
Alhaji, yanzu ba za ka ce su bar min yarinyar nan ba?
To ai wannan ba hurumi na bane, kuma ba zan iya cewa ya baki yarinyar nan ba, domin kin ga dai ba ɗana bane. Ke a gaskiya ma wannan yaron ya fi ki gaskiya.
Ki ce kin yafe mu.